Aka isko cewa duk abin da a cikin gona yana iya suƙewa. Mun gani bana irin zafin da aka yi, ba waɗanda a cikin har da itatuwan sun sussuke, mutane karan kansu sun sha baƙar wahala saboda zahi, wanda kuma ɗumamar yanayi ne aka alakantawa da shi. Abin da annan mahiyancin masana ma suna ganin wannan ɗumamar yanayi shine ummul haba'isa kuma uwa ga duk wasu matsaloli da muhalli ke samu a halin yanzu. Wasu kuma suna ganin a shi shike ninninka irin matsalolin da ake samu a muhalli.
Mai sauraro, barka mu da saduwa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar Amhar TV. Kuna iya bibiyar dukkanin shirarruwan mu har ma da labaran duniya a shafukan yanar gizo na YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Amhar TV. Sunana Nuhu Abubakar Dambuwa. Al'umma dai da dama sun daɗe suna tafka muhawara akan sha'anin ɗumamar yanayi. Menene ɗumamar yanayi? Ta ya ake samun sa? Me ke janyo ɗumamar yanayi? Dr. Yusuf Isa Sokoto na Kwalejin Fasaha da Ƙere-ƙere ta Umaru Ali Shinkafi Polytechnic da ke jihar Sokoto na sashen kimiyyar muhalli ya yi muna bayani akan ɗumamar yanayi.
A shi gabakunan mutane da yawa, kuma shi ne yake yadawa a cikin duniya a halin yanzu ga. Kuma da yawan mutane ba su fahimce shi ba. To abin da a ɗumamar yanayi, kafin mu ba da menene ɗumama, yana da kyau mu san menene yanayi shi karan kai ne, wato climate. A kalma ta Turanci kenan, climate. Climate, kamin shi ma a yi magana shi sai an duba weather. Me weather? Weather ana magana wani yanayi da ake ciki ne a wani lokaci a wani wuri, wanda ya danganci al'amuran da ka tahiya suna dawowa cikin sararin samaniya. Wannan ana iya gane shi ta hanyar menene ya canza daga yini zuwa yini na zahi ko ruwa ko iskan da ka bugawa da ina shi ka bugawa ko kuma dausayi da dai makamantansu waɗanda a cikin sararin samaniya. To idan aka ɗauki wannan na ɗan lokaci kamar na yini ko na sati ko na wata ko na shekara, to idan aka ci gaba da ɗaukar su, domin akwai ma'aunayye nasu, wasu ma'aunayyan irin na zamani na waɗanda ka tahiya tare da technology, wasu kuma irin waɗanda aka sarrafawa ne da maƙeranmu ke yi da makamantansu. So duk dai ala halin, duk wanda aka yi amfani da shi aka samu alƙalumma na waɗannan canje-canje da aka samu na shekara guda, shekara 2, shekara 3, har abin da ya kai shekara 25 zuwa sama, to shi aka ce ma climate, waton ana magana yanayi na wuri kuma cikin wannan lokaci. To da za a samu na shekara 25 a duba a aje shi, sai kuma bayan shekarar nan 25 alal aƙalla ana tunanin duk irin sauyin da aka sa ra a samu cikin shekara 25 an same shi. To duk abin da kuma ya faru bayan sannan da za a gani na canji, ya Allah ta wannan zahin ne, ko ta yanayin ruwan sama ne, ko ta yanayin kilan ma abinci, ko aka san rashin samun abinci, kilan a fari da makamantansu, da matsiri da makamantansu. To duk idan aka ga canji gare su, nan ne ake cewa an samu sauyin yanayi. To akwai abubuwan da suke haifar da shi sauyin yanayi, ko da baka tambaye ni ba. Abubuwan kuma akwai na Allah da Annabi, waɗanda ranar da muke da ita tana tasarrufi, tana jujjuyawa ne. So wani lokaci za ta juya daga wani ɓangare na duniya zuwa wani ɓangare na duniya, ko kuma juyawar ta ya zama ƙwarai ko kaɗan. To wannan ma yana kawo sauyin yanayi. Amma abubuwan da ka zafafa sauyin yanayi ayyuka ne na ɗan adam bisa bayan ƙasa. Waɗannan ayyuka sun haɗa da, kamar yadda muka sani, dole ne ɗan adam ya biɗi wurin kwanciya, ya biɗi abinci, ya biɗi abin da kuma zai tasarrufi ko zai jujjuyawa da shi, wanda zai sawa, misali na tufafi ko na abin sha ko na abin shahawa da dai makamantansu, abubuwa waɗanda mun san wasu daga gonaki suke fitowa, Wasu daga masana'antu suke fitowa kamin su isa kasuwa da dai makamantansu. To wajen samar da waɗanga abubuwa sai zan ɗan adam ya Allah cikin gona ne, ya Allah can masana'antu ne na, ya Allah kasuwanni na, ya Allah wajen da zai yi gidaddaji ne domin ya ƙaruwa ai ɗan adam ke yi bisa ga bayan ƙasa, za ka isko nan ne yake wa a ainihin shi muhallin ya mai targaɗe. Abin da nake nufi nan shine kilan wasu ƙone-ƙone ya yi, ko ya yi amfani da hanyoyi na tahiya ta jirgin sama ko ta mota ko ta mashin da dai makamantansu ya saki tururi, ko kuma can masana'antu kilan na siminti na da makamantansu su ma sun saki nasu tururi. Kilan nan gona ce an yi ƙone-ƙone don a ƙara yawanta a samar ma mutane abinci, an yi ƙone-ƙone sun saki tururi. Ma wajajen da ake samar da hetur su ma riyojin na sun yi tururi, wajen da ake ginan ma'adanai an samu tururi, duk wuri guda sun kai cikin sararin samaniya suka yi, kuma shi yake haifar da abin da ake ce ma greenhouse, wato wata runhwata ta sinadarai da ke shiga cikin sararin samaniya, ta nema sararin samaniya illa, kuma tana kawo mana illa da mu da tsirin da a bisa bayan ƙasa. To wannan dai a taƙaice su ne abubuwan da ke haifar da sauyin yanayi, kuma shi ne sauyin yanayi kuma da yadda yake faruwa.
To dakta, menene alaƙar sauyin yanayi da kuma sha'anin noma?
Alaƙar tana da yawa ƙwarai da gaske, saboda sauyin yanayi, idan yanayi ya sauya za ka ga ai gona ko noma da ake yi ana buƙatar ruwa, to ruwa za su canza, ko dai su yi yawa ko su yi kaɗan. Amma dai musamman nan ɓangare na duniya za ka ga kaɗan suke yi, ko kuma ka isko maimakon sadda ya kamata su fara saukowa sun yi delay, wato ba su taho cikin wannan lokaci ba, ko kuma an ɗauke su kamin tsawon lokacin da aka saba ganin sun ɗauke, zai zama sun ɗauke. So kaga nan ba za a samu amfanin gonar da aka buƙata ba idan saboda wani bai kaiwa. Domin me? Saboda babu isassun ruwa. Idan zafi ma'auni wato temperature shi ma yayi yawa, za ka isko cewa duk abin da a cikin gona yana iya suƙewa. Mun gani bana irin zafin da aka yi, ba waɗanda a cikin har da itatuwan sun sussuƙe, mutane karan kansu sun sha baƙar wahala saboda zafi, wanda kuma ɗumamar yanayi ne aka alaƙantawa da shi. Abin da annan mahiyancin masana ma suna ganin wannan ɗumamar yanayi shine ummul haba'isa kuma uwa ga duk wasu matsaloli da muhalli ke samu a halin yanzu. Wasu kuma suna ganin a shi shike ninninka irin matsalolin da ake samu a muhalli, waton ya zama threat multiplier kenan. So akwai alaƙa ta kud da kud. Idan kuma za ka duba, idan aka samu sauyin yanayi, ƙasar da ake samu domin a yi noma za ta rasa sinadarai da taka buƙata. Ya Allah ruwa sun tahi da su, ko iska ya tahi da su, ko kuma shi kasance zafin karan kai ne ya kashe su halittun da ya kamata ya zan suna jujjuya ƙasa domin a samu isasshen taki da za a shuka kuma ta hito. So nan kaga ba za a samu abincin da aka buƙata ba, ko kuma za a samu amma ya kasance ba shi da fa'ida ko kuma ba shi da isassun abubuwan da ake buƙata, wato nutrients a ciki ne. Ma'ana zai rasa quality ko kuma ya rasa quantity ko ya rasa quality da quantity. So gaskiya za ka ga kuma wajen noman ma da kake magana, idan ƙasar ya zan bata da albarka ana amfani da takin zamani, wasu suna ɗauke da wasu chemicals waɗanda ba su taimaka ma ƙasar. Don haka nan za ga an koma dole ana neman shi taki na ainihi wanda ake samu daga cikin shara da makamantansu. So akwai dai alaƙa ta kud da kud tsakanin noma da ma kiwo karan kai ne, domin me idan zan babu aka samu sauyin yanayi, zafi ya maye yayi yawa, to babu isassun ruwan da za a samu. Za ka isko dabbobi suna neman ruwan da za su sha, babu su, sai ka ga suna mutuwa. Za ka isko karan kai ne kifaye kansu ba su da inda za su laɓa, domin me akwai ma'aunayye na sanyi da kifi ke buƙata kafin shi iya rayuwa. To idan ya zamanto akwai ɗumama yanayi ko sauyin yanayi, ruwa suka yi zafi, kihi ko dai ya ƙaura daga inda yake ko kuma ya zan ya mutu nan. So akwai waɗanga alaƙa ba wai ga noma ba, a'a, ga muhalli gaba ɗaya ne. Shine sa ai shu'umin abu ne ni nake kallo harkar sauyin yanayi, wanda dole Sai an tashi tsaye.
To dakta, ko akwai wani tasiri da sauyin yanayi ya yi wa harkar noma, musamman a nan Najeriya?
Akwai, kamar yadda bayani ya gabata. Ai in ka duba yanzu nan ana fama da ƙarancin abinci. Ba komai ba ne, an san akwai matsala ta tsaro, amma kuma akwai matsala ta shi karan kai ne sauyin yanayi. Saboda sauyin yanayi yana haddasar da hamada, yana ɗaya daga cikin abubuwan da kuma yake haddasuwa. To kaga hamada idan ta zo za ta rufe gonakin noma, kaga gonakin za su karanta, bale a samu irin yawan abincin da aka so. Kamar yadda na ambata ba, kaga kuma nutrient ko kuma ita kanta ƙasar za ta rasa ainihin abin da zai ba da irin yabanyar da aka so. Akwai haraka ta sauyin yanayi yana haifarsuwa kuma ga rashin abinci. Kaga rashin abinci, wato fari, a famine, kwari kenan. Kaga rashin abinci na sa mutane su karan kansu su yi ƙaura don babu abincin da za a. To don hakan nan gaba ɗaya illar da sauyin yanayi ya kawo ma harka sha'anin noma tana da yawa, wadda kuma kowa na ji ga jiki ne, saboda abinci ya karanta, dole ya yi tsada, kuma yana nan yana ta tsada, kowa na ta kanshi.
Ta wace hanya za a iya kare mummunan tsananin shi sauyin yanayi akan noma?
Eto, hanyoyin da ake kare sauyin yanayi suna da dama. Domin me? A yaƙa sauyin yanayi kashin mahaukacin kare na, sai an taru, kowa sai ya ba da tashi gudunmawa kamar da na sha faɗi. A babban abin da sauyin yanayi baya so shine yawaita itace. Da za a ce za a samar da itace, to kusan kashi 70 ko 80 na illar da sauyin yanayi ke kawowa za ta kau. Dalilin da yasa na ce haka nan, itace su suke da alhaki na samar da ƙasa wadda adda yabanya, wadda za ta iya ba da dama a yi noma a samu abinci sosai. Itace suna kariya ga gurgusowa hamada, wadda ita ma illa take kawowa ga harkar noma. Itace suna kariya da ta hanyar tacewa na gurɓatattun sinadaran da a cikin sararin samaniya waɗanda suke sa muna ƙara samun zahi. Saboda kada ka manta, akwai abu da muke kira ozone layer. Ozone layer nan, masana shekaru da dama sun gano cewa kullum saboda irin zahin da ake aika mata daga nan ƙasa, cikinta tana zaizayewa, kuma ana samun zahi yana ƙara shigowa, kuma shine yake ƙara ɗumama yanayin. Don haka nan itace idan muka samar da su, su za su kyautata ruwa ma da muke da su, da ruwa na ƙarƙashin ƙasa da ma ruwa na bisa kai ƙare da ƙarau. Itace akwai waɗanda suke da ƙarfi na kare tsunami, ita kanta da kake ji tsunami, wadda muka san cewa taguwa ce ta ruwa da ke fitowa cikin teku da ƙaryanta da komi. Akwai yanayin itacen da ake shuka su iya kariya gare ta. Don haka nan itace, itace, itace su za su taimaka mana wurin yaƙar ita wannan ɗabi'a ko kuma al'amari da ya zamanto ya kwance ma kowa kai, ya zama matsala ga ƙasashe masu ci gaba da ƙasashen da ka tasowa da ma 'yan rabbana ka wadata mu na ƙasashe da ma al'umma. Kowa yana dai ta a ɗarɗarɗar game da abin da sauyin yanayi ka kawo. Don haka nan itace lalle ba ƙaramar gudunmuwa za su takawa ba, a dasa su, a dasa su, kuma ya kasance kamar yadda na lura da akwai ƙasashen da yanzu nan sun fara irin wannan yunkurin. Za ka ga China sun ware hektoci kamar 500,000 ko ma miliyan 1, itace kawai ake dasa a cikin saharar da ke gare su. To dole ne mu ma nan mu dawo mu hayyacinmu, mu rungumi irin waɗannan hanyoyi na zamani, saboda me ya zama mun samu tsira daga wannan. Abu na gaba shine amfani da hanyoyi na samar da makamashi na daban ba tare da ƙona itatuwa ba ko sare su domin a yi gawayi da sauransu. Allah ya albarkace mu da hasken rana mai yawa wannan ɓangare na duniya. To yana da kyau mu mai da hankali wajen amfani da wannan hasken rana, don zai taimaka muna ba kaɗan ba wajen yaƙar wannan. Akwai kuma hanyar samar da makamashi ta hanyar iska, shi ma zai taimaka. Kai a yanzu ma wasu ƙasashe sun kai ga da gishiri ma ana iya haddar da makamashi daga cikin teku. So duk waɗannan hanyoyi idan da za mu dawo Mu dube su, za su taimaka mana kuma za su inganta muhallinmu ya zama mun yaƙi sauyin yanayi.
Wani mataki za a ɗauka na gaggawa kai tsaye domin a shawo kan waɗannan matsalolin?
Eto, a mataki na gaugawa ana bisa gare shi gwargwado, amma dai sai an ƙara. A kaga muna da cibiyoyi waɗanda suke ta faɗakarsuwa game da abin da ke faruwa, waton suna ba da alert kan da garki na za a samu ruwa ko za a samu zafi ko kuma dai da makamantan waɗanga abubuwa suna yi. To amma inda gizo ke saƙa shine dole ne sai an dawo tun daga tushe, ma'ana grassroots. Mahiyawanci za ka ga tsare-tsaren da ake yi daga sama ake ɗauko su a yi ƙasa, to sai an dawo daga ƙasa zuwa sama. Saboda idan ka duba misali yanzu masu anguwan ne su suka san abubuwan da unguwannin su suke ciki, kamar kuma a hakimai da makamantansu da kuma shugabanni na al'umma a karkara su suka sa abin da wurin su yake ciki da al'umma. To sai an dawo dole an yi aiki tare da su. Shi zai sa a san ainihin tantagarya yadda matsalolin suke da kuma yadda za a magance su. Abu na gaba da daidai da wannan shine dole a samu interministerial collaboration. Yanzu ka ga ma'aikatan muhalli ba ta aiki ita ɗai, sai tare da ma'aikatan ruwa, ma'aikatan hilaye. To dole ne waɗanga ma'aikatan ne har ta noma sai sun zan koyo shi suna jingine da juna, suna kuma ƙoƙarin ba da shawarwari tsakankaninsu da kuma a ƙoƙarin ba da sanayya ta abubuwan da ke faruwa tsakaninsu, kuma ana fitowa da ingantattun bayanai waɗanda za su taimaka wa mutane. Don hakan nan dole ne ya zamanto gwamnatoci na ƙananan hukumomi na jiha da na tarayya sun yi aiki tare domin a faɗakar da mutane game da waɗanga illoli. Su kuma al'umma, abinda a bisa gare su shine su dawo mahayyacinsu na amfani da abubuwa waɗanda an na gargajiya. Saboda me? Za ka isko cewa yanzu nan wani bai hawan keke sai shiga kamar abu nan, to kuma ita ba ta yadda misali waɗanga abubuwa da muka magana na gurɓatattun sinadarai, wani bai iya tafiya a ƙasa. To dole sai an samar da irin waɗanga hanyoyi ta faɗakarsuwa, su kuma mutane sun rungumi waɗanga abubuwa. Kuma kamar misali su masu noma, yanzu za ka ga ya kamata a ce sun rungumi amfani da takin zamani, hanyoyi irin namu na da, takin gargajiya misali, hanyoyi irin namu na da, inda za ka ga an tara ganye an yi taki da shi an kai gona kuma ya bada yabanya wadda yake ita. Abubuwan suna da yawa, amma kowa sai ya kawo tashi gudunmawa. Don kaga har ku kanku 'yan jarida kuna da rawar da za ku taka muhimmiya ta hanyar yada turu irin waɗanga hanyoyi na hirarraki da jingles, tallace-tallace da makamantansu, don mutane su san abin da ake ciki, don ba kowa ya san aikin da shi kai na bisa bayan ƙasa ya ka tura masararin samaniya ana samun sauya yanayi yana dawo mana muna ta kuka ba. Kowa shi tabbatar da cewa sauyin yanayi, ko kuma in akwai abin da a tabbatacce, shi a sauyi, ikon Allah ɗaya abba ya sauyawa. Don haka nan yanayi ma ya sauya, to mu ma sai mun sauya zuwa ga gyara ne. A abubuwan da muke yi waɗanda ba daidai ba na ba da gudunmawa wajen samar da waɗanga sinadarai waɗanda ka shiga cikin sararin samaniya ta hanyar tara shara ko ta hanyar ƙone-ƙone da dai makamantansu, ya kamata mu lura mu gano mu ne za mu cutuwa, mu daina, kuma sai mu samu tsira daga wannan yanayin da ake ciki.
To al'umma, da fatan dai an amfana da wannan shirin. A nan shirin Ina Muka Dosa na wannan ranar ya zo ƙarshe, sai ku biyo mu a rana ta gaba domin jin irin tanadin da muka yi muku. A madadin Dr. Yusuf Isa Sokoto da muka kasance da shi, haɗi da hukumar gudanarwa ta tashar Amhar TV, Nuhu Bakar Dambuwa nake muku fatan alkhairi.
Za ka isko cewa duk abin da a cikin gona yana iya suƙewa. Mun.